Arewa maso gabashin Najeriya, za ku ji cewa an fara biyan ma'aikata sabon albashi mafi ƙaranci a jihar Adamawa. Kimanin yara miliyan 4.4 ne ke fama da tamowa a arewacin Najeriya. Harin bam ya kashe aƙalla mutum uku da jikkata wasu sama da 13 a ƙasar Pakistan. Sannan a cikin ƙasar Faransa ko za ku ji cewa an cafke mai kafar Telegram a birnin Paris. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Lahadi 25 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda ya daidai da 21 ga watan Safar, hijiran fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya soma biyan sabon albashi mafi karanci na 70,000 ga ma'aikatan jihar. Matakin da ya tabbatar da alkawarin da gwamnan ya ɗauka na wato a makon jiya, wanda ya bayyana cewa zai fara biyan ma'aikata sabon albashi a ƙarshen watan Agusta. Ma'aikatan ƙananan hukumomi za su samu wato nasu ƙarin albashi a ƙarshen watan Satumba kamar yadda bayyana, wanda zai yi daidai da sabon albashi mafi ƙaranci na gwamnatin tarayya. Majiyoyi da dama daga ma'aikatan gwamnatin jihar sun tabbatar da samun sabon albashin tare da bayyana farin ciki da suka tsinci kansu a ciki. Gwamnatin Najeriya ta bayyana damuwarta kan karuwar yaran da ke fama da tamowa a yankin arewacin Najeriya. Daraktan sashen kula da abinci mai gina jiki na hukumar lafiyar ƙasar, Mrs. Ladidi Bako Ayebusi, ta ce kimanin yara miliyan 4.4 ne ke fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki a yankin arewacin ƙasar. Yayin da take jawabi a taron masana harkokin abinci da masu ruwa da tsaki kan tsare-tsaren samar da abinci mai gina jiki a jihar Nasarawa da ke tsakiyar ƙasar, ta ce ƙasar na fama da matsalar karuwar tamowa tsakanin ƙananan yara. Ta ce wani bincike kan abinci mai inganci da aka gudanar a shekarar 2021 ya nuna cewa kusan yara miliyan 4.4 ne ke fama da matsalar tamowa a yankin arewa maso yammaci da arewa maso gabashin Najeriya. Ta kuma alakanta matsalar da rashin samun wadataccen abinci da rashin tsari wajen cin abinci da kuma rashin iya kula da yara da matsalar tattalin arziki da rashin damar zuwa asibiti da rashin ilimi. 'Yan sanda a Pakistan sun ce wani bam da aka dasa ya kuma tashi a wata kasuwa a lardin Balochistan ya kashe aƙalla mutum uku da suka hada da yara biyu. Harin na gundumar Pishkin ya kuma jikkata aƙalla mutum 13 da suka hada da 'yan sanda biyu. Wani jami'in 'yan sanda ya ce an ɗana bam ɗin ne a jikin babur sannan aka tashe shi daga nesa. Ba ƙungiyar da ta fito fili ta ɗauki alhakin kai harin, amma galibi hukumomi kan zargi masu tayar da ƙayar baya na 'yan aware. 'Yan awaren suna yaƙar jami'an tsaron Pakistan tsawon gwamman shekaru, inda suke zargin gwamnatin da yin babakere kan albarkatun Balochistan. An kama Pavel Durov, hamshakin attajirin da ya kafa manhajar aikewa da saƙonni ta Telegram, filin jirgin saman Bourget da ke wajen birnin Paris a yammacin jiya Asabar, kamar yadda gidan talabijin na TFI da BFM suka rawaito. Telegram, wanda ke da tsarin gaske wato ke tasirin gaske musamman a ƙasashen Rasha, Ukraine da kuma tsohuwar tarayyar Soviet, na ɗaya daga cikin manyan shafukan sada zumunta bayan Facebook, YouTube da Instagram. Kafar ta kuma kama turbar samun masu amfani da ita biliyan 1 a shekara mai zuwa. Durov ɗan ƙasar Rasha ne ya kafa Telegram tare da mazauninsa a Dubai. Ya bar Rasha ne a shekarar ta 2014 bayan ya ƙi biyan buƙatun gwamnati na rufe shafukan 'yan adawa a dandalin nasa na sada zumunta na VK wanda ya sayar. Durov na tafiya ne a cikin jirginsa, in ji kafar ta TFI a shafinta na yanar gizo, inda ta ƙara da cewa an kai masa sammacin kama shi a Faransa a wani ɓangare na binciken farko na 'yan sanda. To yanzu kuma sai kuma labarin wasanni. A jiya Asabar an fafata a gasar Premier, inda Man United ta sha kashi a hannun Brighton da ci 2-1, yayin da West Ham ita ma ta lallasa Crystal Palace da ci 2-0. Fulham City ta lallasa Leicester City da ci 2-1, yayin da Manchester City ta lallasa Ipswich Town da ci 4-1. Ita kuwa Nottingham Forest ta lallasa Southampton ne, yayin da Tottenham Hotspur ta sami Everton da mata ci 4-0. Ita kuwa Arsenal ta samu Aston Villa ta zazzaga mata har ƙwallaye biyu. Idan kuma muka leƙa La Liga, zamu ga cewa Barcelona ta samu Athletic Club ta mata ci 2-1, yayin da Osasuna ta yi wa Mallorca ci 1 mai ban haushi. Espanyol kuwa ta sha kashi a hannun Real Sociedad da ci 1 mai ban haushi, yayin da Getafe da Rayo Vallecano suka tashi kunnen doki. To jama'a, duka duka labaran kenan, amma kafin na salama da ku ga bitar kanun labaran. Kun ji cewa an fara biyan ma'aikata sabon albashi mafi karanci a jihar Adamawa. Kimanin yara miliyan 4.4 ne ke fama da tamuwa a arewacin Najeriya. Harin bam ya kashe aƙalla mutum 13 da jikata wasu sama da 13 a Pakistan. Kun kuma ji cewa an cafke mai kafar Telegram a ƙasar Faransa.
To jama'a, kuna iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun labaranmu.